Jama'a, mu sani kalmomin bakinmu suna da tasiri akan 'ya'yanmu. Kalmar da kake faɗa, shi yasa duk mutumin da ya zama sana'arsa shine a bashi kuɗi yayi wani ƙarya ko yayi ƙazafi ko yayi sharri, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, yana da matukar wahala bayan sa ya albarka. Idan wani ba ɓarawo ba ne kace masa ɓarawo, sunna ce ta Allah, ‘ya'yanka sai an samu ɓarawo ko jikokinka. In wani ba azzalimi ba ne kace masa azzalimi, wannan kalma za ta dawo ko kanka ko ɗanka ko jikanka. Shi yasa Allah ya ce duk mutumin da ke son kada bayan sa ya lalace, wallahi ya faɗi magana wacce take mai kyawu. Duk kalmar da muke faɗa, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, tana da tasiri akan 'ya'yanmu da jikokinmu da zuriyarmu gabaki ɗaya. Ko me kake faɗa, shi yasa kar ka kuskura ka faɗi sharri. Ai manzon Allah mana wasiya, yace: "Man kana yu'minu billahi wal akhir falyaqul khairan." Muttafaqun alaihi ne, gashi a Muslim, hadisi na 47. Duk wanda ke imani da Allah da gobe kiyama, ya faɗi alheri ko yayi shiru. Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi da wasu magabata da yawa sun hakaito, yana cewa mun ga wasu mutane da asalinsu mutanen kirki ne, da suka shagala da zagin wasu mutane, sai suka waye gari suka zama mutanen banza. Saboda duk abin da ka aibata wani bai aikata ba na laifi, sai ya dawo kanka. Alkawari ne na Allah. Ya ce mun ga wasu mutane suna da kurakure, sai suka kama harshe daga zagin wasu, sai Allah ya suka daina yin kuskuren nasu. Imamu Malik rahimahullah ke ce akwai wasu jama'a da muka gani a garin Madina, iyayensu 'yan duniya ne, fasikai ne, 'yan tasha ne na haƙiƙa, amma da yayin suka girma sai suka kame bakinsu, ba sa zagin kowa, sai ya zama duk duniya ta manta da sharrin gidansu, ganin su ake dattawa mutanen ƙwarai. Ya ce akwai wanda sun tashi 'yan manyan mutane ne, iyayensu dattawa ne, sai suka sake harshe wajen zagin wasu, sai ya zama duk sun zama mutanen banza, an daina ganin albarkar gidansu. Shi yasa Allah ya ce in kana son bayan kai albarka, kar ka aibata dan wani. Duk wanda kai shari a kansa, shi ma uba ya haife shi, akwai ran da za a kan 'ya'yanka. In ka ce masa ɓarawo bai yi ba, to sai 'ya'yanka sun yi sata in kai baka yi ba. In ka ce masa azzalumi, in bai yi ba, 'ya'yanka za su yi. In ka ce masa mazinaci, in bai yi ba, 'ya'yanka za su yi. In ka ce ɗan luwaɗi, in bai yi ba, 'ya'yanka za su yi. In ka ce masa mushriki, in bai yi ba, 'ya'yanka za su yi, ko kai kanka za ka yi. Shi yasa Allah ya ce mu faɗi magana mai kyau. Shi yasa ko wa'azi kake, ba a baka license na ka zauna kai ta cin mutuncin mutane don wa'azi ba. Shi addini karantar da shi shiryarwa ne, ba yi wa mutane hisabi ba. Ba aikin mai karantarwa ba ne ka kira wane ka mai da shi kafiri, ka kira wane ka mai da shi mushriki, ka kira sunan wane ka aibata shi. Ba addini ba ne wannan. Addini kawai shine ka yi magana a dunkule, kowa ya ji abu mai amfani a karantarwa ka ya ɗauka. Amma lokacin da ka fara raba mutane masaukai a duniya da alahira, ka koma hisabi ba karantarwa ba, kuma hisabi aikin Allah ne. Shi yasa ƙaulan sadida yana sa kai ma aikin ka yayi kyau. Ka kame harshen ka kai mai kyau, wallahi bayan ka yana yin kyau, kuma kai ma kana kyau. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mu yi magana mai kyau albarkacin bayan mu. Shi yasa Hausa suna da wani abu da suke mai muhimmanci. Idan Bahaushe zai yi abu ko kuma zai tunatar da kai a Hausa, za ka yi wani abu, sai a ce wani a daina fa, kana da baya fa. Sai a ce ka kiyaye fa, kana da baya, mai baya baya yi. In ka tashi gaban dattawa, ka san kalmar nan, sai a ƙi yin wani abu na duniyanci don mai dan bayanka. Kar ka sa bayanka ya ji kunya, a ce wane yana da baya, kana da baya kake haka. Yanzu duba abin da wasu iyaye suke, saboda mun shiga duniyar social media, a TikTok kaga uba yana abu, yana da 'ya'ya da jikoki, idan yana wani baɗala ka gani, kai shi yake yi, kai kake jin kunya on his behalf, kai kake ji masa kunya. Wallahi kai kadai zaka ga abin kana rufe ido kana jin kunya, amma shi baya ji, saboda kana tana iya da baya fa. Akwai abin da jama'a, ko ba don Allah ba ko don bayan ka, bai dace ka aikata ba. Ai mutum na kware yana da kishin bayansa. Shi yasa Allah ya ce mu faɗi magana mai kyau. Aran ma kana da ayat da za ta taimaka mu fara fahimtar wannan?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wannan cikin Suratul Ahzab ko aya ta 71 da 72. A nan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. A duk Qur'ani a waɗannan wurare biyu ne kaɗai Allah ya kira qawlan sadida, da Nisa'i aya ta 9 sai Ahzab aya ta 70. Su kaɗai ne qawlan sadida a Qur'ani guda biyu, 'yan tagwaye ne. Allah ya ce ku yi takawa, ku faɗi magana qawlan sadida, sai ya ce yuslih lakum a'malakum. In kuna faɗan maganan alheri, to bayan yuslih lakum a'malakum, ku kanku aikin ku Allah zai gyara muku shi. Sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, aikin ku Allah zai gyara. Akwai hadisai sun kai guda biyar da manzon Allah ya ce ‘'ya'yanka aikinka ne, ‘'ya'yan da ka haifa su ma aikinka ne. Ai wala duka ma min sa'ayika ne, ‘'ya'yan da ka haifa na daga cikin aikinka. To sai Allah ya ce in kana magana mai kyau, Allah zai gyara maka aikinka, kai kanka za ka zama mutum na ƙwarai. Na biyu, ‘'ya'yanka Allah zai kula da su zama mutanen ƙwarai. Shi sa ko da kana harka ta rediyo ne, ko kai mawaƙi ne, ko kuma kai ɗan social media ne, ka tabbatar duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya, ka faɗi alheri. PR ɗinka halal ne, amma kar ka yi na sharri, kar ka yi wani ƙarya ko ƙazafi ko batanci kan abin da bai aikata ba, kar kuma ka yaba wani da abin da ka san bai yi ba na ƙarya ta zuƙi ta malle. In za ka faɗi alherin wani, ka faɗi abin da ya faɗa. In kuma shi da kake yaba mai hankali ne, ka yaba shi baka faɗi achievements ɗinsa ba a rayuwa, ya san yaudararsa kake yi. Ranar da ka baya wurin, to kuma za ka ci amanarsa. Don akwai jama'ar da su duk mijin da inna ta aura baba ne, to su ne masu yabo babu achievements, kawai su tara ma ƙasa ba su faɗi ga alherin da ka yi ba. Amma ka amince da mai faɗan alkhairin ka bayan ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, to ka cancanci kaza. Amma wanda ya zo ya ce ko wuta ka shiga za mu shiga wuta, ido a rufe ko a makance, wallahi ba gaskiya yake faɗa ba.
Allahu akbar.
Shi yasa in mutum ya bi wasiyar Qur'ani ya huta.
Ya huta, Allah shiga
Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am, bismillah.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle ne waɗanda suke cin dukiyar marayu wuta suke ci. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, lalle su wutar ma suke ci a cikin cikinsu. Wasa yaslauna sa'ira, ko kuma wasa yuslauna sa'ira, ƙira'a biyu ne, wasa yaslauna ko wasa yuslauna sa'ira, duka ana karanta, duka yana cikin ƙira'a saba'iyya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka innal ladina, lalle ne waɗanda ya'kuluna amwalal yatama, suke cin dukiyar marayu, zulman ɗin nan masdar ne, amma sai zo kamar a matsayin hali na mufrad. Asali innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zalimina ne, wato lalle masu cin dukiyar marayu suna azzalumai. Ashe kenan ba cin dukiyar maraya duka aka haramta ba. In kun yi kasuwanci da maraya ya baka kuɗi, ka sayar masa da kayan sallarsa, kaga halal. Mafhum? Wanda suke cin dukiyar marayu ta ɓangaren suna zaluntar su. Cin dukiyar marayu ta ɓangaren zalunci wannan haramun ne ga baki ɗaya. Duk dukiya ma ka ci ta haramun zalunci ne, amma ta cin dukiyar marayu ta fi muni. Wato a cikin zaluncin wannan ne babban zaluncin. Shi yasa sahabi babban malamin Qur'ani Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa sharrul ma'akul malul yatim. Mafi sharrin abin da za ka ci a duniya shine ka ci dukiyar maraya a zalunci. Illacinta ya fi illacin dukiyar mai uba a zalunci, saboda shi wannan bai da baba, abin a ji tausayinsa ne, kuma kai ka zalunce shi a yanzu. Wannan shine mafi sharri. Abu Darda radiyallahu anhu sahabi ne, cewa yake yi ittaqi da'awata yatim, ittaqi da'awatal yatim, ka ji tsoron addu'ar maraya.
Ya ce don ita tsakaninta da Allah babu shamaki. A duk cikin mazlum babu wanda ke da illar ka zalunce shi irin maraya. Shi yasa jama'a, maraya yana marayu suna makwabtanka, za ka sayi gidansu, kar ka kuskura ka zalunce su don ba su da kuɗi, ka je ka musu da barbaro. Yana cin abin da ake yi. Kar ka zalunce su a gona. Idan babansu ya baka bashin kuɗi, karya da suka yi shiru, wannan kuɗin yanzu dukiyar maraya ne. In ka danna kuɗin babansu, yanzu ba na uban ba ne, kuɗin marayu ka danne, ko da bashi ya baka, ya shiga cikin wannan bala'in cin dukiyar maraya din. Mafhum? Tayyib. Ya shiga cikin cin dukiyar marayu. Yana da wahala a ƙur'ani kaga irin wannan ibara ɗin. Kaga Allah ya ce a baya, ya ce me? Ya kira siffa uku da Allah zai kare ka daga cin dukiyar marayu. Na farko me?
وليخشى الذين
Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim. Na biyu, Falyattaqullaha.
اتق الله.
Na uku, Su faɗi magana mai kyau.
وليقولوا قولا سديدا.
In kai waɗannan ababe uku, to zai kare ka daga innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, musamman wajen jin tsoron Allah da kuma yin magana mai kyawu. Jama'a, magana fa tana da hatsari. Babu wani society da ba mu san hatsarin magana ba yanzu irin Northern Nigeria, musamman yanzu mun shiga cikin duniya ta TikTok da kuma artificial intelligence. A je a kirkiri bidiyo na ƙarya don a yi ɓatanci, don a yi ɓatanci, a je a yi abin da mutum bai sani ba. Wataƙila wanda kai bawan Allah ne, kana ga Allah zai yafe? Wallahi Annabi ya ce kalma ɗaya idan ka faɗa akan bawan Allah na ƙwarai tana iya sa ka gangara wutar jahannama, gangara wanda ya fi ratan da ke tsakanin mafitar rana da mafaɗarta. Kalma ta baki ƙwaya ɗaya kana iya faɗa dalilinta ka samu aljanna, kuma kalma ɗaya dalilinta ana iya zuwa wuta. Dalilin kalma Allah yana iya tsine wa mutane. A rama ba mu misali ko ƙwaya ɗaya ɗaya nan. Fa asabahum Allahu bima qalu.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Wannan cikin Suratul Ma'ida ko aya ta 85. Muhallu shahid, aljanna Allah ya ba wasu mutane, sai ya ce Allah ya ba su aljanna kyautatta, asaba kyauta, sai ya ce bima qalu. Kallifa, bima qalu. A ran ma a the same sura, dawo baya, akwai jama'ar da Allah ya tsine wa su ma sai aiki da the same kalma, ya ce bima qalu. Bal yadahu wa qalat al yahud
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Jama'a, akwai ibara muhimmiya ana a cikin Suratul Ma'ida, wannan ayat ta 64. Allah ya ce wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim, sai Allah ya ce wa lu'inu bima qalu. An tsine wa Yahudawa bima qalu, dan abin da suka faɗa. Tsinuwa ta Allah dalilin me? Magana kawai, kalma suka faɗa, Allah ya tsine musu. Dukka kalman nan kana iya maimaita ta a cikin sakan ɗaya. Kawai cewa suka yi yadullahi maghlula. Akan wannan kalmomi ne guda uku Allah ya ce an tsine musu. A gaba kuma aya ta 80 da nawa? Ta 85, sai ya ce fa asabahumullahu dam da me? Bima qalu. Sai ya ce me? Jannatin. Su ma Allah ya ba su aljanna, sai ce da the same kalmomi, bima qalu. Duka bima qalu ne. Wannan Allah ya tsine musu, wancan Allah ba su aljanna, duka kalmar baki ne. Magana sai Qur'ani. Duka bima qalu ne, bi'un da mamun da mimun sai alifin kawai sai qalu, bima qalu, bima qalu. Ashe wata kalma wani zai a sakan ɗaya ta kai shi aljanna, wani sakan ɗaya zai ta kai shi wuta. Don haka innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu. Mummunar magana na sa mutum ya ci dukiyar maraya, ya zama kullum a bakinka sai mummunar magana. In za ka yi magana kullum bakinka ko ya faɗa alheri ko ya yi shiru. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, dukiyar marayu, innama ya'kuluna fi butunihim naran, abinda suke ci a cikin cikin su wuta ne.
Bayan wannan aya akwai wata aya da Allah ya ce ana cin wuta a ciki? Akwai, karka ce babu ustaz, kana cewa babu. Akwai ƙarin aya ɗaya a Ƙur'ani. Dakata, ban da kai. Akwai wanda zai iya bani wata aya? Ban da kai, na kayi yunkurin kawa, to bari in ajiye ka Ustazu Isa. Na'am, wa alaikum salam. A ba wuta ba wannan ba. Na'am, bismillah. Na ba haka ta faɗa kai tsaye ba, na baka garin. Wa yashtaruna bihi thamanan qalila fi butunihim illa nar, cikin Bakara aya ta nawa?
أولئك ما يأكلون
170 da 175, haka ne. Waɗannan su ne kaɗai ƙwaya biyu da Allah ya kira cin wuta kai tsaye. Inna ma ya'kuluna fi butunihim Nara.
نارا.
Da wanda ke cin dukiyar marayu da wanda yake sai da ayoyin Allah don neman duniya, bi ma'ana wanda ya sacrificing addininsa don duniya. To waɗannan su ne guda biyu Allah ya kira kai tsaye wuta suke ci. Kuma wasa yaslauna sa'ira, da sannu za a kai su wutar sa'ir. Allah ta'ala ya kare mu daga wutar sa'ir. Akwai wuta da Allah ya halitta waɗanda ƙuna su ta sa sauran wuta da suke lahira suna addu'a da cewa Allah ya kare su daga azabar 'yan uwansu wutan, saboda su neighbors ne, makwabta ne, bala'in wutar yana damun su wutar lahira. Malamai suka ce wutar sa'iri na daga cikin wutar da aka siffanta da wannan.
Allahu akbar.
A ce wuta ce, ka san akwai su jahannama, akwai laza, akwai su hutama, akwai su sa'ir. To waɗannan su hawiya, waɗannan wutatan a cikinsu akwai masu addu'a, ya Allah ka kare mu daga azaban wacce wuta tana ƙona mu ma mun shiga uku daga azabarta.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. Allah ka kare mu daga wuta. Shi yasa abin da zai nisantar da kai daga wuta, ko da kwatankwacin sadaka ne na dibino, to ka yi shi. Ɓarin dibino ka ba da shi. Allah ta'ala ka kare mu daga wuta. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu, ka albarkaci zuriyarmu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.
Shi karɓa.